Gane. Mun gane.
To, kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki, irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine, wannan abin alfaharinku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abin da ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a ce muku huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan, abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya, ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba Mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, Mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa, to za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To me kike wani ɓata rai?
Me wai kike taɗe rai ne?
Tana ta wani haɗa rai. Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace za a yi harka.
Kina nan ko ba
Yau in kika tafi biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki, shekara ta 35 ina ajiye yan banza. Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ni zai tarar. Ha? Bari in gaya miki, tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki. Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa, amma ya saiwa yarinyar bariki mota NF discussion.
Suna nan da yawa.
Ha? Can an bar uwa da surfe. Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iyakansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki Mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa dai bariki ko? Ka gama barikinka tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni? Baki ganna ba a lalace. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. A gani nan kullum a cikin tayin hankali. Sai gumi nake yi. Iya masifar da nake yi ba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi, ku take. Ku tashi.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dole in gaya maka. Ko kai mun dare dole wata ran ka neman rana. Ba don komai ba Abdul. Kai ka riga ka san duniya ta canja. Ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya. Duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata. Kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata. Ofis za ka yi sai ka sirka da mata. Tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba. Tallan hoda, tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba. Yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abin da baka taɓa zata ba. Sakamakon a ajiye namiji zalla.
Wani daidai gurin.
To yanzu Abdul, in ban da abunka, yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan, ita ce walwalin gidan nan, ita ce samun mu. In muka rasa ita ce. Wani dan ita yake shigowa, amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta. Amma mursisi tusan mu kitsiya, yarinyar nan an kahure mata kunne, ta ki ta saurare mu. Harka tana zuwa gidan nan ba ma samu.
Man ɗanta ne, ni na kasa gano mai isa. Eh, man ɗanta ne, ni da kai ba san ino malarakan mu take, ko ba haka ba ne ba? Ko ma eh mun yi faɗa, ni da kai daidaita muke ba tare da eh kowa ya sani ba, ko ba haka ba ne ba? Saboda kai ma kuɗi ne, kuma kuɗin shekara nake biyan ka.
To.
Na mamakin yacce wai Yarinyan nan ba auren ta nake ba. To ya za a yi wani zargin cewa harka arziki tana tasowa, eh, ina toshe mata? Ba haka bane ba, baka san ma mecece matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyan nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin, ta yi ta barbara, ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama shi an daure shi. Ka gane, ba ma ta yadda da ni. To haji fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta, ni ba ka da matsala da ni. In magana ce ta haya, zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara, ko ban maka kwalkwal ba, zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta, ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara, kuma sai mun yi rubutu, kai sainin ne sainin, saboda na san ka ɗan rigima ne, ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu, na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka, ka ce ka ban min na shekara, ni zan daidaita harkar.
Abdul.
Na jin ka.
Allah ka karkato min da hankalinta.
Zan shawo, amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai. Kana ji na? Abin da yake damuna alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu, wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya ma ɗan da tuwon banza ne.
A
Ba ka da iyaye.
Kai?
Ba sami dare sha biyar rana kai.
Ba ka da hankali, yaro ne kai.
Bari gaise da ni kai yau.
Ba zan durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma da sun mutunci zuwa yi mun.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka. Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari. Idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi? Alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, kai in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
To na fi tun da na gano harkar nan ta karuwa ce, gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar me za a ci.
Abdul, kana ji na?
Antani ban ba ce ma ban.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na yi sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi bata ne kawai ba zan
A to mu je ka ɗan ban wani abu. Za a yi harkar nan an gama. Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mu? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya, da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.